'Yan uwan marigayin mai suna Umar Muhammad Umar sun zargi jami'an 'yan sanda da yin harbi tare da samunsa a ƙirji, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwarsa, kamar yadda mahaifiyar matashin, Malama Fatima Muhammad, ta mana ƙarin haske a zantawarmu da ita.
Ɗana da suka kashe sunansa Umar Muhammad Umar, an fi saninsa da Lajiya.
To, ya kika samu labarin?
Gaskiya da na samu labarin ban ji daɗi ba. Lokacin da na samu labarin, gaskiya ban ji daɗi ba. Saboda na kira shi na ce ya dawo gida, ya ce min yana unguwar Yamma, ya tafi zance. To daga nan dai na ce ya dawo, ya ce min to ai a Kudus ma ake tashin hankalin. Na ce eh, ka dawo gida. Bayan an yi waya kawai sai na ji labarin cewa 'yan sanda sun harbe shi.
Waɗannan 'yan sanda?
'Yan sanda 'yan filin hoki su suka harbe shi.
To, a gurin da ake faɗan ne ko kuwa?
A'a, ba a gurin da ake faɗan ba ne, a Kudus ake faɗan, shi kuma a nan firamare ne. A nan suka harbe shi. Lokacin da suka harbe shi, akwai abokin shi da ya ɗau hoton inda suka harbe shi a ɓangaren sa na hagu, daidai ɓangaren zuciya, a nan suka harbe shi. Ana harbin shi ma a nan ya faɗi, bai ma shura ba.
A ƙirji ko a baya?
A baya, ta baya suka harbe shi, ba ta ƙirji ba.
To amma ana cewa kamar an ga suka wuka a jikin gawar tasa.
Eh, lokacin da suka harbe shi dai ba su da suka tafi da gawan, su suka tafi da gawan. Da muka je Murtala, muka je muka ga sun sassuka mai wuka, sun yanke shi, sai suka ba report a Murtala cewa yan faɗan daba aka yi. Mu kuma da muka je a wurin cewa suka yi to inda faɗan daba ne ai da an ga dawa aka yi faɗan daban, babu kowa, shi kaɗai suka kawo. Mu gaya mana ma suka yi sun kashe muku ɗa, kawai ku yi haƙuri.
Yanzu suwa kuke zargi da wannan abu?
Gaskiya mun muna zargin 'yan sanda ta filin hoki, su muke zargi. Kuma ni buƙata ta, ina kira ga shugaban kwamishina na 'yan sanda na jihar Kano, don Allah ya shiga lamarin nan, ya bi mana hakkinmu. Abin da ya fi ƙona min rai, yadda suka lakanta shi da dabanci. Yaron mu baya daba, ba mu da ɗan daba, baya daba. Yaro ne mai barkwanci, kowa ya san shi, ba shi da matsala da kowa. To mu abin da muke so, a bi mana aikin wannan dabancin da aka jefe mu da shi, shine ba masu.
To amma kun sanar da ofishin 'yan sanda abin da ya faru?
Eh, da safe muka je muka yi report. Dan da aka je hoki ma duk ba sa nan, sun gudu. Mun je mun yi report. To ni abin da nake dubawa nan gaba, shi talaka ba zai ji daɗin rayuwarsa ba. Yanzu ana kama yara ana kashewa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan da ba abin da ake yi.
To amma ba kwa ganin kamar harbi yakan zo da tsautsayi a sami irin wannan?
To in an mun yadda cewa ya zo da tsautsayi, to me na ɗaukansa da caccaka masa wuƙa? Sun caccaka masa, sun yanke shi, wannan a me yake? An ji harbi zai iya zuwa da tsautsayi, me yasa suka caccake shi?
Ba kuma 'yan daban ba ne suka yi mai?
Babu 'yan daba, ba fa inda ma ake faɗan ba ne, babu 'yan daba a wurin. Tun daga yara ga mata, ni ma na je wurin, ba inda ake faɗan ba ne.
To shi idan kwamishinan 'yan sandan ya ji wannan koke naki, me kike tsammani daga gare shi?
Ina mishi kyakkyawan zato. Ina mishi kyakkyawan zato cewa zai ɗau mataki kuma zai ladabtar da waɗanda suka yi wannan abun. Kuma zai shiga lamarin yadda wannan abun ba zai ƙara faruwa ba. Abin da nake mai zato kenan.
Me kuke buƙata a ƙarshe?
Abin da nake buƙata a ƙarshe, ni ina so a bi min kadin ɗana. Gaskiya. Na so a bi min kadin ɗana. Ɗana lafiyayye ne, ƙoshashe. Suka zo suka kashe min shi.
Me kike tunawa da shi idan kika tuno da marigayi?
Allah sarki, Alhaji. Lokacin da mahaifinsa ya rasu, mahaifinsa bai yi ma wata ta 10 da rasuwa ba. Sunan uban mijina ne, in ya zo sai ya ce min saraka, san ce uban miji. Shi nake tunawa da shi.
Sai dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin kakakinta CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ta ce ta samu wannan labari, yanzu haka ma kuma ta fara gudanar da bincike don gano gaskiyar lamarin tare da alkawarin yin adalci a ƙarshen binciken nata.
Ranar Alhamis 5 ga watan 2 na wannan shekara ta 2026 mun samu kiraye-kiraye a lambobin 'yan sanda nan kaiwa ɗaukin gaggawa, wato Police Emergency Lines, da misalin ƙarfe 9 da minti 45 akan cewa 'yan daba sun fito suna faɗan daba ɓangarori guda biyu a Hassan Gwarzo, wato unguwar Darmanawa a nan cikin garin Kano, inda kuma mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya tura DPO na police station ɗin Hoki wanda suke faɗa. Ganin 'yan sanda sun zo wurin nan suka tarwatse, wanda kuma daga baya sai aka samu rahoto a cewa an gaba wani a kwance a cikin jini a wani loko a cikin wannan unguwa. Matashin wanda daga baya aka gano sunansa Umar Muhammad Umar da ke wannan unguwa ta Darmanawa. An ɗauke shi an garzaya da shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, wanda kuma likita ya ba da rahoton cewa wannan matashi fa da aka kai daga baya ya rasu.
Amma su 'yan uwansa sun yi zargin kamar harbi ne daga jami'an 'yan sanda.
To, daga bincike da muka fara gudanarwa an gan shi da rauni, wanda gaskiya raunin da aka gani mu dai lokacin da aka gani ba za ka duba ka ce ga abin da ya jawo ya samu wannan rauni ba, wanda shi wurin ma da aka je aka tsince shi kafin jami'an 'yan sanda su zo wannan wuri akwai ma'aikata daban-daban a wannan wuri, wanda kuma faɗa aka yi wanda guri ya hargitse. To, mun ɗauki dai shi wannan yana hannun likita a lokacin, kuma akwai rahoto da za su bamu, daga nan ne za mu gane cewa ainihin me wani irin rauni ya samu daga rahotanni likita me ya samu da shi.
Sun buƙaci kwamishinan 'yan sanda ya bincika wannan al'amari domin a yi musu adalci. Wani tabbaci za a ba su?
Tabbas wannan abu an fara gudanar da bincike, duk kuma wanda yake da hannu a wannan fadace-fadace na daba da kuma kai tsaye wannan kisan kai da aka yi, to ko shakka babu doka fa za ta yi aikin ta. Akwai rahotanni da bayanai da muke aiki a kansu, kuma duk wanda yake da hannu insha Allah zai zo hannu na ganin cewa an magance faruwar waɗannan zuwa baya. Sannan kuma mun ci gaba da dako shi kansa rahoto na likita wanda zai taimaka mana ganin cewa mun zakulo duk wayannan wanda suka wannan aika-aika.